Ana gabatar da aqra'ukum bi kitabillah. A baya mun ji hadisi haka. Wanda ya fi ku karatun Qur'ani shi yake so a sa shi liman, ko da kun fi shi shekaru, ko da kun fi shi ilimi a sauran fannoni, to amma aqra'ukum bi kitabillah shi yake so ya ja limanci, ya zamo ratibi, limami ratibi. To kun ga da wannan ne muke kyauta zaton Sayyidina Umar ya sanya wanda yake mahaddaci ya ja, amma ba cewa aka yi sai an karanta Qur'ani dukkan shi ba. Dan in nan ga masallaci ana karanta wasu yanki na Alƙur'ani, nan kuma ga masallaci ana saukewa, abin da mutane suke gani inda ake saukewa shi ya fi lada. Da wani dalili? Dukka faqra'u ma tayassara minhu, haka Allah ya ce ku karanta abin da ya sawwaku daga Qur'ani. Malamai sun yi wannan rubutun, sun rubuta a rubuci cewa kada mutum ya ɗauka wai an shar'anta mana sauke Ƙur'ani ne cikin Ramadana ko cikin wannan kwanaki 10. Don haka yana da kyau mu fahimci abin. Kawai sallah aka ce, kawai kai sallah. Idan liman da ƙul huwallahu yake yi ma yayi. Dalilinmu, an kawo ƙaran wani limami gaban Annabi sallallahu alaihi ko wani mutum mai sallah na dare, kuma sallolin mu ba mu rabe ba duka, da na Ramadan na wajen Ramadan, sallar sallar ce dai na dare, cewa qul huwallahu kawai yake yi. Ka annahum mene taqaluha, suna ganin abin, sun kankanta abin, irin abin yi kaɗan. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Ka gama raka, ka yi ruku'u, sai manzo Allah ya ba su amsa da mene? Sai ai lallai wannan qul huwallahu da kuke gani 1/3 Qur'ani kenan. In ka raba Qur'ani gida uku, qul huwallahu ta ci kashi ɗaya kenan. In ka karanta sau uku, ka samu ladan Qur'ani duka. Dan haka babu laifi ka karanta, ka yi sallan dare da qul huwallahu kadai, babu laifi. Haka yake, kowane harafi yana da lada 10. A qul huwallahu ma haka ne, a kowace sura ma haka ne. Bi ma'ana a kowane yanki na Qur'ani lada 10 kowane harafi. Sai dai kan yanzu kana nufin cewa in ya karanta Qur'ani gaba ɗaya ya daɗe a tsaye, zai samu lada 10 10 10 adadin harafin nashi ko? To idan yanzu maimakon karanta daga amma ya tasa'aluna in dire maka zuwa nasi, na yi izu 2 kenan ko? Sai na zaɓi in karanta maka a sabbi hisma rabbikal a'la, na maimaita ta, na ƙara maimaita ta, na ƙara maimaita ta, na adadin raka'o'in, adadin harufa ko kuma tsawon awoyin da ka tsaya. To ladan da wancan zai samu, kai ma za ka samu. Bi ma'ana ka karanta me kake da shi ya wadatar. Amma takallufi sai wasu hadda Ƙur'ani za su riƙe, dole sai an kai shi. Ba a son takallufi, su riƙe Ƙur'ani su yi ta yi a sallah. Wanda malamai sun kai komo, wasu na ganin jawazuhu, wasu na ganin sallah ma na iya ɓaci da shi, saboda ba a kallafa maka wannan. Abin da ka haddace aka ce kai sallah ce, to me sai ka ɗauko wanda baka haddace ba kuma ka ta yi, ko inda haddan bata zauna sosai ba ka ta yi? Ba a son wahala, ba a son takalluf. Annabi sassan yana faɗa da masu takalluf. Abu cikin sauƙi ka yi shi, ka gama, lada ya sami insha Allah, kuma niyyar kana da kyau, shikenan ka yi abin da ake so. Amma kallafa ma kan nan akwai illoli da yawa. Wata ran in mun zo magana guluwi za mu yi magana takalluf insha Allah. Mun zo ƙarshen wannan ko? Qala Affanu, Affanu ke cewa haddasana Wahaibun haddasana Musa sami'tu Aban Nasr an Busr an Zaid an Annabi sallallahu. Wata hanya ce ta daban al-Imam Bukhari ya kawo mana cewa an samu wata hanya ta daban bayan wannan. Sai mu tashi nan insha Allah, sai mu tashi sabon babi ko fasali. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Adadin raka'o'in da ake ƙiyamun laili da su. Idan mutum ya zama da cewa sai mutum ya iya adadin wannan adadin da yake zama cewa ya yi ƙiyamun laili ko da ko ya mutum ya.
Ai manzo Allah sallallahu alaihi bai da adadin rakawo'i da ya lazumta kullum. Manzo Allah sallallahu alaihi bai da adadin rakawo'i da ya lazumta kullum a tsayuwan dare. Zaka samu wata rana yayi biyar, wata ran yayi bakwai, wata rana yayi har 11, amma bai taba wuce 11 ba. Idan tsayuwan daren ne kawai. Waɗannan ruwa da suka zo da 13, in ka haɗa da rakawo'i biyu ne wanda yake yi bayan isha'i, sai su baka 13, amma bai taba wuce 11 ba. Mun fi gamsuwa, mun fi natsuwa da bayanin malamai da suka tsaya a nan cewa kar ka wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce bai taba wucewa ba cikin Ramadana ko wajen Ramadana, bai taba wuce 11 ba. To wasu daga cikin muhaddisu suka ce ka tsaya nan, dan duk ladan da kake nema kafin manzon Allah nema ne, to ka tsaya nan. Ba adadin rakawo'in ba, kyawun sallah ake so ka daɗe a tsaye. Manzon Allah sassan kafafun shi har kumburi suke. Kar ka tambayi kyawun sujudan shi da ruku'un shi kamar yadda Aisha ta faɗa. To amma idan adadin rakawo'in ne, ayi a sake, ayi a sake, wasu suka ce ya juzu, suka ce ya halatta, don wannan bai taɓa wucewa ba, ba yana nuna kar a wuce ba. Su ta haka suka kalla abu. Amma tun da khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, to koda ya halatta a wuce, sai mu muka tsaya a mu ba za mu wuce ba, domin manzon Allah bai taba wucewa ba. Muna da wani natsuwa a zuci cewa mafi alherin shirya wannan shiryar ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana shiryar da mu da aikin shi da harcen shi. To a aikin shi ya shiryar da mu da wannan adadin, kar a wuce, ko shi bai wuce ba. Don haka mafi kyawo irin na manzan Allah sallallahu. Ko da an yi saɓani, kar ka riƙa ruɗewa da saɓanin malamai, tambayiya manzan Allah ya yi nashi, sai ka ji ka huta. Ko baka kuskurantar da su ba, ka ce wanda suka yi wancan sun yi kuskure, kai dai ka zaɓi mafi kyau, mafi kyau. Dan na manzan Allah ai shi ya fi kyau ko? Akwai wanda zai ce nashi fahimtar malamin shi ya fi kyau? Babu. Don haka ka yi koyi da na manzan Allah sallallahu alaihi. Haka ba sai ka yi wani adadi kaza ba. In sallan dare ka iya raka ɗaya ne rak wuturi yayi, in biyu ka yi ba laifi, in uku ka yi, amma ya fi kyau ku yi wuturi, ya zamo wuturi, kar ya zamo biyu, huɗu, takwas. Ma'anan wuturi abin da biyu baya shigan shi daidai, shine ma'anan wuturi. In aka ce shafa shafa, wannan shi kuma abin da bibbiyu ke shigan shi. To ana son ya zamo autiru ya ahlal qur'an, fa inna Allaha witr yuhibbul witr. Mutanen qur'ani ku yi wutiri, Allah wutiri ne, yana son wutiri. Ma'ana Allah wutiri ne, Allah ɗaya ne, kaga biyu bai shiga ɗaya yi. To yana son wutiri ta adadin abubuwa, adadin salloli, yana son wutiri, yana son ku yi sallah uku, biyar, bakwai, tara, 11. Irin waɗannan adadin cikin dare yana son a yi su. Amma wanda yake maktuba da shari'a ta nuna haka ake yin su, kamar su bahi biyu, la'asar da zuhur, su kuma hurhudu, wanda wannan biyu na shigansu, wannan wajibai ne, farallai ne. Isha'i ma haka, magarba ce kawai ta zo da wannan yanayin wuturi. Su wannan ba ma tambayan Allah dan me yasa. Ibada ita kai a matsayinka na bawa sallama mata kake, yadda ya tsara haka ake bi. Kwakwale-kwakwalen sanin me yasa wannan ba za ka gano ba tunda bai faɗa ba, sai dai kawai a yi ta cika shafuka ba dalili. Ya yi kaza ne saboda kaza, ya yi kaza, to waye gaya ma dalilin? Ba za ka sani ba. Manzo Allah sassan shi ma bai faɗi dalili ba, don haka ba za ka san dalili ba. Haka nan shari'a ta koyar da kai sai ka sallama. To amma wanda ake nufi a nan na nafilfilin dare, na nafilfilin dare shi ake nufi, domin sauran nafilfili su kuma daban, suna zama bibbiyu ne, bibbiyu ne. Wanda ya raka 12 a yini za a gina mai gida a aljanna. Aka ce waɗannan biyu kafin sallar subahi da kuma huɗu kafin azahar da biyu bayan azahar, takwas kenan.
Da biyu bayan magariba 10, da biyu bayan isha'i sun zama 12. Waɗannan bibbiyu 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 haka ake yin su. Amma na dare ana son wuturi. Kuma wasu malamai a mazhabar Abu Hanifa suka ce wajibi ne, sallar wuturi wajibi ne. Amma zance mafi ƙarfi mai ƙarfi ne, wannan sunna ce. Sannan Ahmad bin Hanbal ma yana gani wanda bai yin wuturi ba a karɓan shaidar shi, saboda yana ganin rajul su'in ne shi. Mutum musulmi baya wuturi, mutum ne su'in. Me rajul su? Mugun mutum. Da Hausa zai fi dacewa, mugun mutum ne shi, a ce bai yin wuturi. Don haka wuturi na da ƙarfi, yana da ƙarfi. Mu koyi yin sallan daren nan duk yadda muka yi, mu tabbatar da biyu ba su shiga na dare. To shine abin da ake nufi da wuturi. Sallan dare kada biyu su shiga daidai. Ka yi ɗaya rak yayi, ko kai uku, ko biyar, bakwai, tara, 11, duka wannan shine wuturi. Allah samu dace. Lokacin kiran sallah ko? Ko da saura? Ko daga kai shikenan ko? To ga Malam Muslim ya daga hannu, kira mana sallah sai.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am, malamai kace.
Ƙarƙashin faɗakarwa da kai akan sallan dare, suke cewa Allah na saukowa yake nan ba waɗanda suke faɗa su wannan.
Na'am.
Sai sa da tambaya da ma nake so yi. Wannan akwai fassaran istiwa, akwai malaman da suke cewa wai maimakon a kauce ma sama fassarar sai aka ana fassarawa tabbatuwa, Allah ya tabbata, maimakon Allah ya daidaita. To shine muke neman ƙarin bayani akan wannan fassara na tabbatuwa da ake so. Shi ne
Khairan insha Allah. Malam ya ce saboda maganan nan da ya ji cewa Allah yana sakowa saman duniya a lokacin da dare ya kai kashin ƙarshe, kashi uku, to kashin ƙarshe in ka raba dare kashi uku, misali in dare yana farawa 6 yana gamawa 5, ka ƙirga awoyin, ina jin daga ƙarfe 2 haka kwatankwacin haka har zuwa 5 ɗin, wannan ɗan lokacin Allah yana sakowa saman duniya ya ce mai neman gafara ya nemi gafara a gafarta mai, mai neman biyan buƙata, mai komai dai Allah yana karɓan addu'o'i a lokacin. To a wannan gaban an kai komo a wurin waɗansu malamai tsakanin aƙida ta Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba, cewa suna gani ya za a yi a ce Allah yana sakkowa, su Allah ba zai sakko ba ai.
Allah bai da wuri. Abbas ma yadda yana sama ba ma.